Babban mistake da mutum da ke son kwanciyar hankali da natsuwa a rayuwar shi, wanda value ɗin shi kwanciyar hankali ne da natsuwa, shine ka je ka aure ko ki je ki aure mutum da yake son daru da tashin hankali. Kusa akwai wasu naturally su kawai 'yan daru ne, 'yan drama ne, ba a son kwanciyar hankali. Ba su ma san shi ba, ba su san shi ma a dictionary ɗinsu. Sai ka je ka auri mutum da is peaceful, da bai san damuwa, bai san, kawai a natse yake, bai san tashin hankali. Ko yaya kake son kwanciyar hankali, in ka auri mutum mai daru ko kika auri mutum mai daru, mai drama, samun kwanciyar hankalin nan yana da matsala. So sai sha kafin ku yi aure ku duba, shine your eyes, ku buɗe ido. Akwai wasu wanda su basu damu ba, drama suke so. Akwai wasu wanda su kuma suna da kwanciyar hankali, suna son natsuwa da kwanciyar hankali. To irin su sai ku ga ya kamata su auri mutane masu natsuwa da kwanciyar hankali. Za ku ko magana za su yi, maganar su za ta zo daidai. To amma ka auri mai daru, ke kuma ko kuma kin auri mai daru, ke kuma mai natsuwa ce da kwanciyar hankali, kowane situation ya tashi za ku ga sai an yi drama. Duk wani abu da ya taso sai an yi rikici, an yi drama. Ina yin magana ne based on abubuwa da na gani, based on zama da na da mutane. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.